To fa, yadda malamai ke ci gaba da Allah wadai dangane da fitar wannan bidiyon. Sai gashi babban fitaccen malamin nan Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya yi wasu maganganu masu mahimmanci dangane da wannan bidiyon, inda ya bayyana da cewa a yayin da auren wannan yarinyar ta wuka na tsohon saurayin da ya fitar da wannan mummunan bidiyon nata, to lallai lallai har in dai wancan saurayin nata bai amince da aurenta ba, to tabbas wannan wanda ya aikata wannan mummunar ta'asa dole sai ya amince da auren wannan yarinyar. To fa, mai saurare, za ku bayyana mana menene ra'ayinku dangane ga maganganun Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kan yadda ya ce dole sai ya aure ta idan har wancan tsohon saurayin nata bai aure ta ba. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku a comment section domin jin ta bakinku. Sannan kuma idan wannan ne farkon zuwan ku, to ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin a nan gaba. Bayan haka kuma sai gashi an samu inda wancan tsawon saurayin nata ke cewa ya je ya samu mamansa Halima sun yi magana, inda ya bayyana cewa shi gaskiya an bai aure Halima ba, ba zai iya jin daɗin rayuwa ba. Zai yafe wa Halima dangane da abin da ta yi, kuma shi ya ɗauka hakan ƙaddara ce. A inda malamin ya ƙara da cewa za su ɗau mummunan mataki har sai sun ga an kama wannan tsohon saurayin nata, an hukunta shi kamar yadda doka ta tanadar, inda mai son ya yi wannan abin shi ma a nan gaba zai tsorata domin ya ga hukuncin da aka yi akan wannan. Har a yau ɗin dai faifan bidiyon na nan yana ta ƙara yawo a shafukan sada zumunta, har inda mutane da dama ke ci gaba da Allah wadai, wasu kuma ke tofa albarkacin bakinsu dangane da fitar wannan bidiyon. Shin mai saurare, za ku iya bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan bidiyon? Idan kuna tare da mu dai har ƙarshen wannan, za mu sa muku maganganun Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa inda ya kace-kace da wannan saurayin. Ku dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken abin da muka zo muku da shi. Idan wannan ne farkon zuwa ku, to ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin. Ku dai ku biyo mu.
Wallahi tun da nake a rayuwata na yi tir da irin wannan samarin, na yi Allah wadai da irin wannan samarin masu tozarta ɗan uwansu, masu tozarta wani ɗinsu. Yanzu kai dai abin da wannan yarinya ta ma, ta ɗau yadda, ta ɗau aminci, ta ɗau ƙauna ta baka, amma saboda wulaƙanci kai mata wannan rashin mutunci. Me aka yi da irin Allah ya tsakaninmu da irin ku? Me wannan? Wace irin yadda kake ta baka? Ko iyayenta ba sun ta aikata wannan abu ba, gashi ka fito ka nuna a duniya ta yi wannan abu. Kai dai wannan mutumin daɗi, Allah ya tsine ma albarka. Ubangiji Allah ya tsine ma albarka wannan daɗin. Allah ya wulaƙanta rayuwarka.